A jama'a, barkanmu da wuni, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Da fatan an wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya. Al'ummar duniya duka baki ɗaya. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a cikin garin Ogere. Yau ina tare da tsohuwar bataliya, sarki mai matasa, a Shamsu Ɗan Zaki na ɓangaren Jamus, wanda yake fuskan shi dai ba baƙon fuska bane a wurin 'yan kallo, kowa riga ya san shi. Shamsu, barka da wuni.
Barka dai, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya jama'a?
Alhamdulillah wallahi.
A Shamsu, a gurguje, gashi ƙungiyar dambe ta garin Ogere ta fitar ma da aji wanda za a gudanar su a gobe Juma'a.
To ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alheri, kuma ina gayyatar mutane kamar irin su Oga Aminu, su Ɗan Liti, ko ba sa kusa, a taya ni da addu'a kuma a taya ni da abin da ya kamata.
Wasu za su iya cewa Shamsu, baka faɗi wannan ajin naka da sauran lokaci ba, inda kuma za a ganin yau Alhamis kuma gashi gobe Juma'a ne ake gudanar da wannan ajin. Akwai wata gayyata wadda kai ta ɓangaren 'yan wasa?
Eh, akwai gayyatar da na yi a ɓangaren 'yan wasa. In Allah ya da Oga Aminu zai ciro musu ɗan Nasarawa. Akwai 'yan dambe wanda suna nan zuwa daga Alaba Rago, yau za su shigo in Allah ya yarda.
Akwai 'yan damben ku na ɓangaren Jamus sosai waɗanda ake tunanin idan sun riga sun zo a gida, ana ganin duk yanda ake tunani gida zai kawo jama'a sosai, ko ba a zo don kowa ba za a zo wajen su, kamar irin su Salaka Bahagon ɗan Najeriya, Aljanun Bahagon Nasarawa da irin su sauran ɗan Alin Zaki. Kana ganin duk gayyata ta kai wajen su?
Eh, gayyata ta je gurin ɗan Nasarawa, kuma ta je gurin Alhassan, kuma ta je gurin su Aliyu Zaki, kuma in Allah ya yarda za ga Alhassan da ɗan Nasarawa in Allah ya yarda za su.
Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda, akwai tabbacin zai zo wannan ajin naka?
Eh, za mu yi wa mun yi waya da shi, akwai tabbaci zai zo.
Akwai uwayen gida waɗanda yake na ɓangaren Jamus ne, irin ciyamomi na ɓangaren Jamus da kuma a sifota dai waɗanda yake ba shugabanni ba ne dai da sauransu. Akwai waɗanda gayyata ta kai wajen su?
Eh, akwai wanda gayyata ta kai wajen su. Ina gayyata sarkin 'yan albasa da 'yan tumatir da mutane dai wanda ban sani ba. Kun san dai ban taɓa zama a nan garin mun ba wannan karan ba ne. A taya haƙuri da ina ta gayyata masoya na da maza da mata da babba da yaro, ina gayyata kowa, ina da aji ranar Juma'a in Allah ya yarda.
Duk da tun da an riga an yi abu a ƙwararren lokaci, wani zai ga cewa in an ce jama'a kamar jama'an sama ne, ba jama'an sama ba, jama'an gobe kenan.
Eh.
Gobe muna a wannan wata ai mai 1 ga wata ne ko?
Eh, 1 ga wata,
mai 31. 31, yau ya riga ya ƙare.
Eh.
1 ga watan 2 kenan.
1 ga watan.
Za a gudanar da bikinka.
Eh.
A wani gari kamata a ce ka sanar da duniya saboda waƙa ga bakin mai ta yi daɗi.
Eh, za a yi mun ajo a garin Ogere ranar Juma'a in Allah ya yarda.
A ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar dambe ta Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, za a gudanar su ma gagarumin bikin ajo a nan cikin garin Ogere. A nan cikin garin Ogere, waɗanne 'yan wasa ne ake ganin za su yi tsaye su fitar da kai kunya a wannan ajin naka?
Eh, akwai 'yan wasa, akwai irin su Ali Ƙanin Bello, su Doki, su Mai Takwasara, su Ɗan Bici, su Kafi Ɗan Bici. Akwai 'yan dambe da su Shagon Bahagon Musa, su Shagon Bahagon 'yan sanda, su Autan Shamsu nan, duk dai ga su nan. Akwai 'yan dambe nan da yawa dai, kuma sun mun kara, kuma na gode.
Al'ummar duniya baki ɗaya, Shamsu Ɗan Zaki dai mayaƙi ne wanda yake a lokacin shi ya fitar da ɓangaren Jamus kunya, ya fitar kai duk wani mai kallon dambe ko ba ɓangaren Jamus kake ba, ya fitar da kai kunya, ya sa ka farin ciki lokacin da kake buƙatar farin ciki, ya sa ka nishaɗi. A da Jamus da Gurmaɗa da Kudu da dai sauran supporter duk ko na wani ɓangare, Shamsu yana gayyata ku. Idan ma mutum bai zo ba, to yana da kyau a ce abin shi ya zo. Idan abin shi ya zo, tankar ya je ne, saboda ba lallai ne a ce eh na nesa sai ya samu halarta ba. Amma ko baka samu zuwa ba, idan ka dunƙulo wani abu ka turo mu Shamsu, kamar ka zo ne. Idan kuma Allah bai hore ma abin da zaka ba su ba, sai ka yi masa addu'ar a yi lafiya, A tashi lafiya.
tashi lafiya. Gaskiya.
A wannan ajin nashi da za a gudanar suwa a cikin garin Ogere. A wanda yake son kuma ƙarin bayani a dangance da shi Shamsu, za a iya faɗin lambar wayan shi ya kasance Yawwa, abinda za ka turowa, za ka turo ta ɓangaren shi.
Lambar ka za ka sa.
Idan ka turo ta ɓangaren shi, Idan ka kira wayan shi zai tura ma akawun, sai ka tura mai abin da za ka ba shi.
Gaskiya nan baka za ka ba da. Ai kai ne ɗan jarida, kai ne za ka ba da namban ka.
To gaskiya ne. To wanda yake neman ƙarin bayani, akwai number waya wanda zan sawa a screen ɗin bidiyo, wannan bidiyon. Idan mutum ya gani, wanda yake son ya turo wani abu, to idan ya turo kuma zai sanar da ni, ni kuma zan zo kamar yadda ka turo, zan zo in yi bidiyo a lokacin da nake ba Shamsu saƙon da ka turo mai, ko nawa ka turo za a ciro a zo a kawo mai hannu da hannu, kuma a yi bidiyo a nuna ma duniya lokacin da aka ba su. Shamsu, wani ƙarin haske za ka yi a wannan bikin naka da za a gudanar suwa?
To uwayen gidana dai ina gaishe ku, masoyana da babba da yaro, ina gaishe ku. Uban daba mai arna, mijin Fanifa, sarkin Kano Zaria, sarkin Ojota, Oga Aminu Goje, Ɗan Liti, Tambuwal dai, ɓamɓarewa dai, masoyana dai a taimaka bani gudunmawa. Godiya nake gare ku. Ba ni da abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alheri.
Shamsu, a wani wasa da kake gudanar suwa a nan cikin garin Ogere, a duk lokacin da muka ɗora wasan ka a YouTube sai mutane su rinka cewa wai har yanzu Shamsu yana wasa, Shamsu yana wasa ne har yanzu, saboda suna ganin tsawon daɗewa kamar ka riga ka bar wasa, sun ga ka daina nausawa, su kuma yanzu ka dawo da ƙwarinka kuma kana nausawa, ana daɗewa ana wahala da kai kafin a kai ƙarshen damben. Me za ka ce ma uwayen gidanka waɗanda suke ganin kamar ka daina wasan?
To dama uwayen gidana, dama tun wasan da nake yi kwanaki na samu rashin lafiya, ba wanda na taɓa cewa na fito na ce na daina dambe. A jira lokacin da na ce na fito na daina dambe sai a taya ni da abin farin ciki, ko ba haka ba ne? Amma yanzu dai ina buga ana neman na abinci, ko ba haka ba ne?
Shamsu, a duniyar dambe ku ne dambe kuma ku ne dambe kaso kuma ku ne masu farin jinin dambe. Akwai yaranka waɗanda yake akwai Auta, akwai Bahau, za a iya cewa akwai dai Auta, na san akwai
Aliyu Zaki.
Yawwa, akwai Aliyu Zaki. Akwai ire-iren su Ramadan, akwai su Sha'aike zuwa zuwa. Wannan saƙon ya kai ga Ramadan na gayyata?
Eh, wannan saƙo ya kai ga Ramadan mana. Na mai tun a TikTok na riga na mai saƙo gayyatan ajona, shi ya ma ce ko Ala ba ne, amma ni na riga na musu gayyata kuma ba wanda nake fushi da shi a cikin su. Ina gayyatan kowa da kowa, kuma mutum ya ga bai iya zuwa ba ya taya ni da addu'a, ko ina gayyatan kowa da kowa masoya na.
Akwai tabbacin shi a Ramadan zai zo wannan ajon naka ne?
A babu tabbaci saboda lokaci ya riga ya ƙure.
To jama'a duniya, a wannan dai bikin ajo da za a gudanar suwa ma Shamsu Dan Zaki a cikin garin Ogere gobe ne a 1 ga watan 2 2025 za a gudanar suwa mai da wannan bikin. Wanda duk yake da niyyar zuwa, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo shi lafiya, wanda kuma bai da niyyar zuwa, wanda bai samu zuwa ba, idan abin shi ya zo kamar ya zo ne. Wanda kuma Allah bai hore ma abin da zai tura ma Shamsu ba a wannan gagarumin bikin nashi da za a yi a cikin garin Ogere a Ogun State, to shi taya Shamsu da addu'a a yi lafiya a tashi lafiya. Shamsu, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, me za ka ce a wannan ƙwararren lokaci? Saboda na ga lokaci yana hararan, me za ka ce maganan ka ta ƙarshe?
To magana ta ta ƙarshe ba abin da zan ce sai dai in ce wa ƙungiyar Ogere Dan Maliki Allah ya saka da alheri, Allah ya sa gama da duniya lafiya. Na gode, na gode, na gode, na gode. Ba ni da abin cewa sai dai godiya. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
To jama'a dai har ila yanzu dai muna tare da Shamsu Dan Zaki wanda yake wasu suka yi malakami da Shamsu Kana Ini. A kamar yadda kuka ji mu faɗi a baya, kamar dai wanda yake neman ƙarin bayani, akwai namba wanda yake akan wannan bidiyon da shi mutum zai kira mu kowaye idan kana son ka tura ma Shamsu a gudunmuwanka, idan ba za ka samu zuwa ba, in nesa kake, in Najeriya kake ma idan ba za ka samu zuwa ba, in ƙasar waje kake ba za ka samu damar zuwa ba, to idan abunka ya zo kamar ka zo ne. Wannan namba da ita za ka kira mu. Idan ka riga ka kira, to kuma me bayani, in dai kana son ka tura masa wani abu ne, to za mu tura ma akawun duk abin da ka turo, kuma za mu zo mu nuna ma Shamsu mu bashi, sannan mu yi bidiyo a lokacin da za mu bashi, kuma Shamsu zai ma godiya a matsayinka na wanda ka bashi wannan kyauta kuma ka kula da shi. A Shamsu, me kake son ka faɗi wanda ban tambaye ka ba?
Abin da nake so in faɗi wanda baka tambaye ni ba, 'yan dambe arewa da kudu da gurmaɗa, To, ga ajo na, ina gayyatan kowa da kowa. Ga Ebola ya zo, ga Ali ya zo, ga Mai Takwasara ya zo, sauran matasa. Ko nake gayyata su Alhassan, su Ramadan, su Ɗan Nasara, su Sulaka, su waye da wa, duk gashi na dai ina gayyatan ku. In ji ni Shamsu Ɗan Zaki, su Dogon Mai, su Autan Ɗan Musa, su Babban Shagon Shamsu. Duk ina gayyatan ku.
An ce Garkuwan Cindo yana gari.
A sarki na gari, ya yaro na ne shi, ba inda zai.
Akwai tabbacin kenan in dai Allah ya sa Alasan ya shigo, akwai tabbacin da nan Alasan da Garkuwan Cindo kenan.
Eh, akwai dambe Alasan da Garkuwan Cindo ranar ajuna. Ai sarki yaro na ne, ai dole tsaya ajuna, in kowa ma ya tafi yana da shi garkuwa.
Garkuwa yana gari, ni ma na gan shi yau.
Muna tare ma da shi, ina nan.
To, Allah Ubangiji ya kawo na nesa lafiya. Alasan kuma in ya zo, akwai tabbacin Allah su za a yi wasan Alasan da Garkuwan Cindo.
In Allah ya yarda.
To, ai Shamsu, mun gode da ba mu wannan lokaci da kai. Waɗanda za su zo bikin ka, Ubangiji Allah mai kowa mai komai ya kawo su lafiya.
Amma na gode, Allah ya saka da alheri.
Ai.